Saboda duk namijin da aka gani a duniya ya zama wani abu, to bai zama abin da ya zama ba sai da wata mace ta tsaya a bayansa ta taimake shi. Haka duk namijin da kaga ya lalace a duniya, shi ma ya zama wani abu ta fuskan barna, to bai zama maɓarnacin nan ba sai da wata mace ta ba da gudunmuwa wurin lalata shi ya zama abin da ya zama. To shi yasa duk wanda ya tarbiyyar mace, duk wanda ya ilmantar da mace, duk wanda ya samar da mace ta gari, to ya samar da al'umma ta gari. Kamar yadda mata ba su cika zuwa gidan wuta su kaɗai ba, sai kaga sun tafi ko da miji ko da mahaifi ko da wani dai wanda yake da alhaki a kanta. To kamar haka gidan aljanna, idan ka tashi zuwa ka ga mace a aljanna, to lalle in ka waiwaya gefenta, so da yawa sai kaga ta shigo aljannan nan tare da wasu, ba ita kaɗai ta taho ba. Saboda mace ita kaɗai gayya ce.